Akwai wata rana da wasu ka ba mu shawara, wasu 'yan fada suka ce, "Wai ku me yasa ba kwa zuwa fada ku gaishe da sarki?" Muka ce mu durƙusan nan ne ba masu. Suka ce ba da koda yaushe ake durƙusan ba, ku zauna ko kuma a kama kujera ku zauna. Muka ce a to in haka ne za mu je. Da haka muka shirya da Sheikh Abba Koki da Malam Ja'afar da ni da waye, muka sanar cewa za mu zo mu gaishe da sarki. Aka gayya ko daga Gadon Kaya aka taho, ina jin wasu daga cikin ku suna ciki. Aka yi gayya daga Gadon Kaya muka taho gidan sarki. Muka zo fada sha suke ga sunan, Allahu akbar. Ma sabon addini, Allahu akbar. Sannan kuma sabon addini. Dama wani ya gaya mana ya ce to kafin ku iso a sassallamu manyan saboda ka ku sha zagi. Duk manya-manya muka sassallame su. To muka zo aka ce a je a gaisuwa. Sarki yana zaune, muka je muka zazzauna. Aka ce a lallan kwashe kafa. A lallan kwashe kafa. Muka ce to mun zo ne saboda mu gaishe da sarki ko mu nuna mu ma masu biyayya ne, mu ba masu neman rigima ba, masu tashin hankali ba ne. Amma wasu sun zo gaban nan sun zauna kullum ba abin da suke sai yi mana sharri da yi mana ƙage a gaban sarki da ɓata mana suna. Ya kamata tafsirin da ake a fada a kasa shi uku. Mu mu dinga yin kwana 10, Tijjaniya su kwana 10, Ƙadiriya su kwana 10, domin sarki ya dinga ji daga bakinmu idan muna zagin ko muna yin faɗan a gani. Tunda sarki na kowa ne, ya kamata ya dinga jin tafsirin kowa. Amma ba za a ba wata ƙungiya ko wani ɓangare suna tafsiri kullum suna mana sharri ba. Sannan a fadan nan ta sarki, malaman nan da suke zaune ba mu yarda da su ba, a ƙara ɗaya a cikin mu ma a dinga yin zaman da mu, mu dinga jin me ake yi. Muka gama jawabinmu, sai wanda daga cikin malaman fadan ya karɓa, haba ya dira kanmu, ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya yi ta zagin mu, ya yi ta zagin mu. Sai da sarki da kansa ya ji amawal ya ce ya isa haka. Wallahi sarki ya ja amawal ya ce ya isa haka. Ya shiru. Su masu zagin namu da muka ce a samu a cikinsu, sarki ya ce ya isa haka. Da naka aka ce to an gode da wannan ziyara, kuma insha Allah abin da muka kawo za a duba. Muka kwaso gayya gayya fa, har su mutanen fada suka rako mu har bakin motocinmu. Su Alhaji Bebeji wannan su ne suka dinga fito da sababbin kuɗi ana mimmiƙa musu, suna ta murna. Ai ku dinga zuwa duk wata, ku dinga zuwa. Fada suka ce duk wata ku dinga zuwa.